بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akwai wasu mutane kamar 17 waɗanda halin da za su samu kawunansu a cikinsa a ranar alkiyama ya fi muni akan halin da wani musulmi zai samu kansa. Nas'alullah lana wa lakum salamata wal afiya. Nasihar da muke so mu gabatar a wannan dare na Litinin 18 ga watan Shawwal, hijira na da shekara 1431, daidai da 26 ga watan tara shekara ta 2010, kuma a haɗuwa ta walimar auren Malam Abdulmalik da Malama Khadija a nan Kaduna, barakallahu lahuma wa baraka alaihima wa jama'a bainahuma fi khairin. Nasihar mu ga 'yan uwa musulmi a wannan dare mai albarka insha Allah, nasiha ce akan wasu mutane kamar 17 waɗanda la khalaqa lahum fil akhirah ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Mutane 17 da suka tabbata a sunnar Annabi Muhammad. Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya ba mu labari akwai wasu mutane kamar 17 waɗanda ba su da rabo a ranar tashin kiyama. Allah Maɗaukaki ba zai magana da su ba, ba ma zai kallace su ba, Allah ba zai tsarkake su ba, sannan kuma suna da wata azaba mai raɗaɗi. Na'udhu billahi min su'il khatima. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa mutane guda uku cikin hadisin da al-Imam Muslim ya ruwaito, yana cikin Kitabul Iman, hadisin Abu Zarr al-Ghifari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, salasatu la yukallimuhum Allah yawm al-qiyamah. Akwai mutane uku waɗanda Allah ba zai magana da su ba a ranar alkiyama. Wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai kallace su ba. Wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba. Walahum azabun alim. Abu Zar ya ce, fa qara'aha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam salasa mirar. Sau uku manzon Allah yana maimaita wannan magana. Salasatu la yukallimuhum Allah yawm al-qiyamah wa la yanzuru ilayhim wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Abu Zarr al-Ghifari ya ce, khabu wa khasiru, waɗannan mutane sun taɓe kuma sun yi hasara. Man hum ya Rasulallah? Suwaye waɗannan mutane waɗanda Allah ba zai magana da su ba, Allah ba zai kallace su ba, Allah ba zai tsarkake su ba, sannan kuma makomarsu ita ce azaba mai raɗaɗi?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-musbilu, mutumin da ke jan suturansa in yana tafiya, riga ce ya ɗinka, in yana tafiya yana janta a ƙasa, wando ne ya ɗinka, yana tafiya yana jansa a ƙasa, wannan shi ake ce ma al-isbal. Wannan mutumin Allah Maɗaukaki ba zai yi magana da shi ba, magana ta rahama a wannan rana ta alƙiyama. Allah ba zai kallace shi ba, Allah ba zai tsarkake shi ba, kuma ga wata azaba da Allah Maɗaukaki ya masa tanadi. Walmanna, mutum na biyu shine mai gori, wanda zai aikata wani alkhairi daga baya ya goranta. Wal munfiqu sil'atahu bil halifil kazib. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutumin da ke sai da kayan sayarwansa, amma fa yana amfani da rantsuwa na ƙarya, wanda irin wannan hadisin ya zo cikin Sahihul Bukhari, wannan riwaya ce ta al-Imam Muslim, Kitabul Iman. Al-Imam Bukhari ya kawo hadisin cikin Kitabul Buyu, hadisi na 1946. Sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mutum biyu, akwai Abdullahi bin Abi Aufa, akwai Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhuma. Suka ba da labari inna rajulan aqama sil'atan wa huwa fi suqi, wani mutum ne a garin Madina yana da kayan sayarwa a cikin kasuwa, amma salon cinikinsa idan mutum ya taho zai sai wannan kaya yakan masa rantsuwa, fa halafa billahi laqad a'ata biha ma lam yu'ta. Zai maka rantsuwa farashin da ya baka ɗin nan wallahi bai ba ma wani farashi mai sauƙi irinsa ba, liyuqi fiha rajulan min almuslimin, saboda dai ya shigar da musulmi ta amfani da wannan rantsuwa ya yarda ya sayi kayan nashi. A lokacin da labari ya iso ga manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man halafa ala yaminin kaziban, duk wanda zai yi rantsuwa, rantsuwan nan a hali na ƙarya, liyaqtati amala rajulin, saboda kawai ya yanka wani sashi na dukiyar musulmi, laqiya Allah wa huwa alaihi ghadban, wannan mutumin zai haɗu da Allah a ranar alkiyama, Allah yana cikin fushi da shi. Wanda a dalilin haka Allah ya saukar da aya ta 77 ta suratu Ali Imran. Innal ladina yashtaruna bi ahdi Allah.
إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم، أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Innal ladina yashtaruna bi ahdi Allah wa aymanihim thamanan qalila, lallai waɗanda suke sayan wata ‘yar ƙaddara ƙarama don su samu kuɗi na duniya ɗan kaɗan, suke ciniki da rantsuwansu da kuma alkawari da suka yi ma Allah. Ula'ika la khalaqa lahum fil akhirah, waɗannan ba su da rabo a ranar lahira. Wala yukallimuhum Allah, Allah ba zai magana da su ba, wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai kallace su ba, wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alim, kuma suna da wata azaba mai raɗaɗi, Allah shi mana kariya. Hadisin waɗannan sahabbai yana cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ba da labari rantsuwa a halin ƙarya tana cikin alkaba'ir, mafi girman zunubai a wajen Allah. Ka duba Sahihul Bukhari, Kitabul Imani wan Nuzur, hadisi na 6182 da kuma hadisi na 6675. Hadisin Abdullah bin Amr radiyallahu anhuma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-kaba'ir, manyan zunubai su ne al-ishraku billah, shirka da Allah maɗaukaki, wa uququl walidai, da kuntata ma iyaye, wa qatlun nafsi, da kisan rai, Wal yaminul gamus, da kuma rantsuwa mai nutsarwa, wanda Ibn al-Athir, masanin luga na Larabci, a littafinsa an-Nihaya fi Garib al-Hadisi wal Athar, a juz'i na 3, shafi na 724, yana fassara kalma ta al-gamus, ya ce al-yaminul gamus hiya al-yaminul kaziba. Abinda manzon Allah yake nufi, rantsuwa na ƙarya, al-fajira kallati yaqtatu biha halifu ma da gairi. Mutum ya yi rantsuwa dan ya yanko wani sashi na dukiyan ɗan uwa. Wannan rantsuwa ita ce ake kira al-yaminul gamus. Rantsuwa ne da aka yi ta ana sane da cewa ƙarya aka yi. Summiyat gamusan li'annaha tagmisu sahibaha fil ismi fin nar thumma fin nar. Abin da yasa aka kira ta rantsuwa mai nutsarwa, saboda tana nutsar da mai yin ta cikin zunubi, sannan a ranar alkiyama ta nutsar da shi cikin wutar jahannama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan rantsuwa tana cikin manyan zunubai a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka nan Muhammad ibn Salih al-Usaimin cikin littafinsa a Sharhul Mumti yana cewa wa summiyat gamusan li'annaha tagmisu sahibaha al-ithma thumma fi nar. Ana kiran rantsuwan da suna al-gamus saboda tana nutsar da mai yin ta cikin zunubi, sannan ta shigar da shi wutar jahannama. Li'anna al-halifa ala amrin madin kaziban aliman. Mutum ne ya yi rantsuwa akan al'amari wanda ya riga ya wuce, ya san cewa abin da yake faɗa ƙarya ne, wal iyazu billah. Don haka mutum ya haɗa abubuwa guda biyu, ji Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala: jama'a baina amrayn, baina al-kadhibi wa huwa min sifatil munafiqin, wa baina al-istihanati bil yamin billah wa huwa min sifatil yahud. Wanda ke rantsuwa a halin ƙarya ya haɗa miyagun siffofi guda biyu. Siffa ta farko ita ce siffa ta munafikai. Munafiki shi ne wanda yake rantsuwa a hali na ƙarya, yana raina rantsuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala, bai ganin cewa rantsuwa da Allah babban al'amari ne. Sannan kuma wanda ke rantsuwa a hali na ƙarya ya ɗauki siffa ta Yahudu, alladhina yanquduna ahda rabbihim, waɗanda suke warware alkawarin da suka yi ma Allah mahaliccinsu. Don haka duk mutumin da ke rantsuwa a hali na ƙarya, wannan mutumin yana da siffan munafikai kuma yana da siffa na Yahudu. Allah maɗaukaki ya mana kariya. Akwai hadisin al-Imam Muslim, Kitabul Iman, hadisi na 196, hadisin Abu Umama al-Bahili radiyallahu anhu. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzon Allah ya ce, man iqta'a haqqa imri'in muslimin bi yaminihi faqad awjaba Allahu lahu an-nara wa harrama alaihi al-janna. Duk mutumin da zai yi rantsuwa saboda ya amshi wani sashi na dukiyar musulmi, wannan mutumin Allah ya haramta masa shiga aljanna kuma ya wajabta masa shiga wutar jahannama. Wani ke tambaya ga manzon Allah, wa in kana shay'an yasiran ya Rasulullah, ko da abin ɗan kaɗan ne mutum ya yi rantsuwa a hali na ƙarya? Manzon Allah ya ce, wa in qadiban min araki, ko da a ce tsinke ne na aswaki. Komi kankantan abin da za ka yi rantsuwa da shi akan wato wannan abin, ka yi rantsuwa da Allah Maɗaukaki, wannan rantsuwa a dalilinta Allah yana haramta ma shiga aljanna, ya wajabta maka shiga wutar jahannama. Yana cikin laifuka waɗanda a dalilinsu Allah Maɗaukaki bai magana da mutum a ranar tashin kiyama, in ji manzon Allah. Don haka Allah Maɗaukaki ya mana gargaɗi, mu al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a suratul Nahl aya ta 94: wala tattakhizu aymanakum dakhalan bainakum.
ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم.
Wala tattakhizu aymanakum dakhalan bainakum. Allah ya ce ku daina riƙon rantsuwa da kuke yi, Zama wata hanya na shiga tsakanin juna yadda za ku cuci mutane. Fatazilla qadamun ba'da subutiha, sawun mutum zai goce daga imani a bayan kafansa ya tabbata. Wa tazuqu su'a bima saddattum an sabilillah, kuma za ku ɗanɗana wani mummunar azaba, wata mummunar azaba saboda hana mutane shiga addini da kuka yi da wannan rantsuwa naku. Wala kuma azabun azim. In ka duba tafsirin Ibn Kasir, yana fassara wannan aya, ya ce: hazara Allahu ibadahu an ittikhaz al-aymani dakhalan, ay khadi'a wa makara. Allah ya hana mutane su dinga amfani da rantsuwa ya zamanto wata hanya na yaudara da kulla makirci, li Allah ta zilla qadamun ba'da subutiha, masalun liman kana ala al-istiqama fa hada anha. Da can an san ka a tsayuwa akan hanya ta gaskiya, amma a dalilin wannan rantsuwar taka kafarka sai ta goce. Wa zalla an tariqil huda bi sababil ayman al halisa, mutum ya kauce matafarkin shiriya saboda rantsuwa da yake yi da Allah maɗaukaki a hali na ƙarya. Wannan rantsuwar da mutum yake ya cuci mutane da ita, a dalilinta kafiri yana kyamatar addinin musulunci, saboda ana fatan a ga hali na gari tattare da musulmi. Sai ya zamanto ya zo wajen ɗan kasuwa musulmi, shi kafiri ya zo sayan kaya, wannan ɗan kasuwa ya yi rantsuwa da Allah ya cuce shi. Kaga a dalilin wannan rantsuwa ya hana wannan kafiri sha'awar addinin musulunci. Shi yasa Allah Maɗaukaki ya ce: wa tazuqu su'a bima sadattum an sabilillah, za ku ɗanɗana mummunar azaba a ranar tashin kiyama saboda kun hana mutane shiga addinin Allah da miyagun halinku. Alhali addinin musulunci bai karantar da mu haka ba. Rantsuwa a hali na ƙarya tana cikin dalilai da kan sa Allah Maɗaukakin sarki a ranar alƙiyama ya ƙi yin magana da ɗan adam, Allah ya ƙi kallonsa, Allah Maɗaukaki ya ƙi tsarkake shi, kuma Allah ya sanya shi cikin azaba mai raɗaɗi. Sannan ga al'isba, mutum yana tafiya yana jan suturarsa, wanda babu shakka haramun ne. Ka duba Sharhu Riyadus Salihin, littafin Muhammad ibn Salih al-Usaimi, mujallad na 2, shafi na 628, yana bayani akan mas'ala ta al-isba. Akwai mutanen da suke ganin mas'ala ce karama, don ka saka wando kana janta a kana jansa a ƙasa, ko kuwa babban riganka yana jan ƙasa kana tafiya, ko rigarka. Da yawa mutane suna ganin abin ba shi da wani hukunci mai tsanani. Malamin ya ce: wa sahihu annahu haramu, sawa'un akana li khuyala am li ghairi khuyala, bal sahihu annahu min kaba'iri dhunub. Mutum ya dinga jan suturarsa yana tafiya yana cikin manyan zunubai. Li'anna kaba'ira dhunubi kullu dhanbin ja'ala Allahu alaihi uqubatan khassa bihi, wa hadha alaihi uqubatun khassa, fa fihi alwa'id bin nar idza kana li ghairi khuyala, wa fihi wa'id bil uqubat al arba' idza kana khuyala, la yukallimuhu Allahu yawm al qiyamah wa la yanzuru ilayhim wa la yuzakkihi wa lahu azabun alim. Allah shi kare. Mutum na huɗu da kuma mutum na biyar waɗanda Allah Maɗaukaki bai magana da su a ranar alkiyama, in ji manzon Allah. Hadisin su ya zo cikin Sahihul Bukhari, Kitabul Ahkam, hadisi na 6672, hadisin Abu Huraira. Salasatu la yukallimuhum Allah yawmal qiyamah wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Rajulun ala fadli ma'in bit-tariq, mutum ne yake da ruwa, wannan ruwa yana gefen hanya, yana da gida, gidansa na gefen hanya, ko kuwa yana da rijiya, rijiyarsa tana kusa da bakin hanya. Yamna'u minhu ibn sabil, matafiyi ya taho yana buƙatar a taimaka masa da ruwa, wannan mutumin ya hana shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ba zai yi magana da shi ba a ranar tashin kiyama, Allah ba zai tsarkake shi ba, kuma wannan mutum yana da azaba mai raɗaɗi. Wa rajulun baya'a imaman la yubayi'uhu illa li dunyahu, da mutumin da ke mubaya'a ga shugaba, babu dalilin da yasa yayi ma wannan shugaba mubaya'a sai kawai domin dukiyar da wannan shugaban zai bashi.
In a'atahu ma yuridu waffa lahu wa illa lam yafi lahu. Idan ya bashi kuɗi, ya cika alkawarin da ya masa, in bai biya shi ba, ba zai cika masa wannan mubaya'ar ba. Manzon Allah ya ce duk mutumin da ke mubaya'a ga shugaba saboda dukiyar da yake samu, wannan mutumin yana cikin waɗanda Allah Maɗaukaki bai magana da su a ranar alkiyama. Matsala ce da take da girma, wanda a wannan zamani jama'a suna ganin ta tana da sauƙi. Ba za ka kaskanta shugaba ba, ba za ka yi mubaya'a gare shi ba, ba za ka yi masa biyayya ba, sai fa in ya baka kuɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan yana cikin mutanen da Allah Maɗaukaki bai magana da su a ranar alkiyama. Allah shi samu gaya. Wa rajulun yubayi'u rajulan bi sil'atin ba'da al-'asr fa halafa billahi laqad u'tiya biha kaza wa kaza fa saddaqahu fa akhadhaha wa lam yu'ta biha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maimaita wancan mutumi dan kasuwa wanda ke rantsuwa da Allah Maɗaukaki ya sayar maka kaya a farashin da bai sayar ma wani ba, alhali kuma ƙarya ne. Waɗannan mutane Allah Maɗaukaki bai magana da su a ranar tashin kiyama, kuma Allah bai tsarkake su, sannan makomarsu ita ce azabar Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai riwaya ta al-Imam Bukhari, hadisi na 2369. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa rajulun mana'a fadli ma'in, wa rajulun mana'a fadla ma'in fa yaqulu Allahu, mutumin da ya yi rowan ruwa, an zo za a ɗebi ruwa a gidansa, ya ce ba zai bayar ba. A ranar alƙiyama Allah zai ce al-yawma amna'uka fadli kama mana'aka fadla ma lam ta'mal yadaka. Yanda dai kai rowan abin da ba hannunka yayi shi ba a duniya, domin Allah shi ya halicci ruwa, ya baka wannan ruwa, halitta ce ta Allah maɗaukaki, kayi rowan abin da baka halicce shi ba. To a yau Allah maɗaukaki ya ce ni kuwa zan maka rowar falalata, bi ma'ana zan hana ka, amna'uka, zan hana ka kamar yadda ka hana. Aljaza'u min jinsil amal. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin Majmu'u Fatawa, mujallal na 29, shafi na 554, yana magana akan mas'ala ta rowar ruwa. Yace fa haza tawa'adahu Allah bil azab li kaunihi mana'a fadla ma lam ta'mal yadahu wal kala alladhi yanbutu bi ghairi fi'lihi lam ta'mal yadahu. Mutum ne yana da wata gona, gonan nan babu shuka a cikinta, mai kiwo ya taho yana buƙatar ya kiwo, ya hana shi. Ba shuka ba ce take cikin wannan gona. Wanda ya yi rowar ciyawa da mutumin da ya yi rowar ruwa, in ji Shekul Islam, ya ce waɗannan mutane Allah Maɗaukaki ya musu alkawarin azaba a ranar tashin kiyama. Wanda yana cewa wal mashhuru min mazhab Shafi'i jawazu bai'i zalika, babu laifi don ka sayar da ruwa, babu laifi don ka sayar da ruwa ga mai bukatarsa. Wannan ita ce mazhaba ta al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Wa huwa al-mashhuru min mazhab Malik fi al-ard allati jarrat adatu sahibiha bil intifa'i biha. Gona ce wanda an tabbatar kana amfana da ita, kana nomanta, ya zamanto a cikin wannan gona ka tona rijiyar burtsatse, wannan ruwa don ka sai da shi babu laifi. Wannan ita ce fahimta ta mazhabar al-Imam Malik bin Anas rahimahullahu ta'ala. Ba laifi ba ne. Akwai hadisin manzon Allah wanda ke cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 3477, al-muslimuna shuraka'u fi salasi. Manzon Allah ya ce musulmai suna tarayya cikin abubuwa guda uku: fil kala'i wal ma'i wan nari. Game da ciyawa wajen kiwo, musulmai na tarayya a wannan haƙƙi. Hakanan abin da ya shafi ruwa da kuma wuta, haramun ne musulmi ya yi rowan ɗayan uku ɗin nan. Shekul Islam ya ce fa huwa hadisun ma'rufun rawahu Ahlus sunan wa qad ittafaqa al-muslimuna ala anna al-kala'a an-nabit fil ardi al-mubaha mushtarikun bainan nas. Ciyawa ta fito a bayan gari, wannan haƙƙi ne na kowa ya yi kiwo. Faman sabaqa ilaihi fa huwa ahaqqu bihi. Wanda ya riga kora dabbobinsa suka isa ga inda ciyawan nan take, wannan shi ya fi cancantar ya yi kiwo a wannan guri.
Amma ba shi da ikon hana wani kuma ya yi kiwo, saboda wannan ciyawa halitta ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa amma nabitu fil ardil mamluka, amma ya zamanto ka sayi gonarka, ka shuka ciyawa, fa innahu in kana sahibul ardi muhtajan ilayhi fa huwa ahaqqu bihi. Tunda kai ka shuka wannan ciyawa, Sheikhul Islam ya ce kai kake buƙatar, kai ka fi cancantar ka amfana da ciyawar da take cikin wannan gona taka. Amma duk da haka, in ka gama biyan buƙatar ka, ba daidai ba ne ka hana wani ya taho ya yi kiwo da wannan ciyawa. Wanda malaman sunna suna nuna cewa waɗannan abubuwa guda uku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa a cikin hadisi guda, ciyawa, ruwa da wuta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmai suna tarayya cikinsu. Wannan baya hana damar a samu kana sai da ɗayansu. Aka duba a Sharhul Mumti, littafin Ibn al-Usaymin, mujallad na 8, shafi na 140, yana cewa amma idza malaka, ya zamanto kai ka mallaki wuri, wa hazahu wa akhrajahu, ka tona rijiya, wa wada'ahu fil birka, ya zamanto ka tara ruwan a wani guri, fa innahu yajuzu bai'uhu, kana da damar ka sai da wannan ruwa saboda kayi ɗawainiya a kansa, li'annahu sara mulkan lahu bil hiyaza. Ka ɗebo ruwan daga cikin ƙasa ka tara a wani guri, daidai ne ka saida. Wanda ita ce fatawa ta Sheikhul Fauzan a cikin manyan malaman Saudiya. Akwai littafin fatawarsa da ake kira Al-Muntaqa min fatawa Sheikh Fauzan, mujallal na 3, shafi na 13. Hal yajuzu bai'ul ma'i wa mata? Shin halal ne musulmi ya sai da ruwa? In halal ne, yaushe ne yake halatta musulmi ya sai da ruwa? Yace fi zalika tafsilun. Idza kana hazal ma'a fi wi'aihi, ka tara ruwa, babu mamaki ka nemo leda ka sanya shi cikin fiyo wata, ko ka zuba a cikin wasu goruna ko jarkoki, au fi birkatihi, ko ka tara a wani kududdufi, wani rami da ka shirya, fa innahu yamlikuhu, tunda wannan guri kai ka tona ka haɗa ruwan, ya zama mallakanka. Wa yajuzu lahu an yabi'ahu, babu laifi don ka sai da ruwa a wannan lokaci, li'annahu hazahu wastawla alai wa ta'iba fi tahsilihi, fasara mulkan lahu. Amma idza kana al-ma'u baqiyan fil bi'ri, ya zamanto kana da rijiya, ruwa ke cikin wannan rijiyar taka, aw fil nahari, ko rafi ne, wani yanki da ka mallaka na gefen rafi, ya zamanto akwai ruwa a gurin, aw fil majra alladhi yajri fi mulkihi, kana da gona, ya zamanto rafi ya ratsa ta gonar taka, fa haza fihi khilafun bayna ahli al-ilmi, wa sahihu annahu la yajuzu lahu bai'uhu. A wannan hali ne malamai suke cewa haramun ne ka sai da wannan ruwa, bal yakunu huwa aula bil intifa'i bihi min ghairi. Na'am, tunda ruwan yana cikin mallakanka, kai ka fi cancantan ka amfana da shi, amma kuma walaysa lahu an yamna al-akharina min al-intifa'i bihi intifa'an la yadurruhu huwa wa la yadurru fi mulki. In ya zamanto wani ya taho yana buƙatar ya ɗebi ruwan gidanka, rijiya ce take gidanka, tunda har ka ɗiba ka cika randunanka, wanda duk ya taho yana buƙatar ya ɗebi wannan ruwa, ba daidai ba ne ka hana shi. Allah shi samu gane. Mutumin da ke rowan ruwa yana cikin mutanen da Allah Maɗaukaki bai magana da su a ranar tashin kiyama. Mutum na shida, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhakimu allazi yahtajibu an ra'iyatihi, shine shugaban da yake ɓuya bai ganawa da talakawansa, yana da wahala talaka ya samu damar ganin shi. Wala yanzuru fi hajatihim, sannan bai duba bukatan talakawa, wa faqrihim, bai duba talaucin da suke ciki. Wannan mutumin yana cikin mutanen da Allah bai magana da su a filin hisabi. Shugaba wanda talakawa ba su iya ganin shi, sannan kuma baya biya musu buƙata. Akwai hadisin Abu Maryam al-Asdi wanda yake cikin riwaya ta al-Imam Abu Dawud rahimahullahu ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man wuliya min umuril muslimina shay'an, wanda duk aka jibinta masa wani al'amari na shugabancin musulmai, a kenan ba wai sai ka zama sarkin gari ba, in dai kana riƙe da wani muƙami Na shugabancin al'umma, man waliya min umuril muslimina shay'an. Wata riwayar manzon Allah ya ce man wallahu Allahu shay'an min umuril muslimin, duk wanda Allah ya jibinta masa wani hakki na al'amarin shugabancin musulmai, fahtajaba duna hajatihim wa khallatihim wa faqrihim, ya keɓe kansa ya zamanto ba a iya ganinsa, baya biya mu mutane bukatunsu. Shi wannan mutumin ihtajaba Allah duna hajatihi wa khallatihi wa faqrihi yawm al-qiyamah. A ranar tashin kiyama yanda yayi wa talakawa haka nan Allah maɗaukaki zai masa. Tunda a duniya talaka bai iya ganinsa ba, bai biya ma talaka bukatarsa ba, a ranar alkiyama Allah maɗaukaki baya kallon wannan mutumi, sannan Allah bai biya masa buƙatar shi, makomarsa wutar jahannama. Lokacin da aka karanta wannan hadisi gaban Muawiya, Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu anhu, an karanta masa wannan hadisi na al-Imam Abu Dawud. Haka manzon Allah ya ce, Muawiya nan take ya sanya wani mutum aikinsa shine zagaye gari yana binciken me bukatan talakawa. Wannan mutumin aikinsa shine ya dinga zagayawa yana binciken menene buƙatar talakawa, ya zo ya gaya wa Muawiya saboda ya yi ƙoƙari ya yaye damuwar talakawan da suke ƙarƙashin mulkinsa. Ka duba Silsilatu Sahiha, hadisi na 489. Don haka duk wani wanda ke shugabanci na al'amari na musulmai, idan ya zama ba a iya ganinsa, baya kuma biya wa jama'a buƙata, wannan mutumin ya zauna da shiri, a ranar alkiyama Allah Maɗaukaki ba zai kallace shi ba. Mutum na bakwai zuwa na tara, hadisinsu ya zo cikin Sahihu Muslim, hadisi na 107, hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce salasatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyama. Akwai mutane uku waɗanda Allah bai magana da su a ranar alkiyama, wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba, wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai kallace su ba, walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Manzon Allah ya ce na farko shaykhun zalim, tsoho ne kuma mazinaci, wanda ya kai shekaru na tsufa bai bar zina ba. Wannan mutumin a ranar alkiyama Allah bai kallon shi, Allah bai magana da shi, Allah bai tsarkake shi, makomarsa azabar wutar jahannama. Mutumin da ya tsufa duk da haka bai bar zina ba. Wa malikun kazzabun, sannan mutumin da ke mulki kuma aka same shi da ƙarya, mai sarauta ne maƙaryaci, mai mulki wanda ke shugabancin jama'ar musulmai, amma kuma gashi yana ƙarya. Na ukunsu shine a'ilun mustakbirun, talaka mai girman kai. Me yasa waɗannan mutane Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓe su a wuri guda cikin hadisin nan, riwaya ta al-Imam Muslim? Shaykhun zanin, malikun kazzabun, a'ilun mustakbirun. Ka duba sharha na al-Imam Nawawi, sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 2, shafi na 117. Wa amma takhsisuhu sallallahu alaihi wasallam fi riwayat al-ukhra الشيخ الزاني والملك الكذاب والعائل المستكبر بالوعيد المذكور. الإمام النووي الله يمسى رحمه ya ce abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓe mutane uku ɗin nan, tsoho mazinaci, mai mulki maƙaryaci, talaka mai girman kai. Al-Imam Nawawi ya ce akwai bayanin da Alqadi Iyad rahimahullahu ta'ala yayi, yana cikin malaman sunna na farko, Allah ya ji kanshi. Alqadi Iyad ya ce sababuhu anna kulla wahidin minhum iltazama al-ma'siyata al-mazkura ma'a bu'diha minhu. Waɗannan mutane guda uku sun yi riko da laifi wanda kuma bai kamata a ce irin wannan laifi an same shi tare da su ba. Wa abamu daruratuhu ilai, sannan babu wata buƙatar da za ta sa mutum ya aikata wannan laifi. Ka ɗauki misali da tsoho. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mutumin da ya tsufa yana zina, Allah Maɗaukaki ba zai kallace shi ba, Allah ba zai magana da shi magana ta rahama ba, Allah Maɗaukaki ba zai tsarkake shi ba, sannan mako masa azaba. Me yasa aka keɓe tsoho? Yace saboda wanda ya kai ga shekaru na tsufa, Idan aka ce mutum ya kai shekarun tsufa, wannan lokaci ana buƙatar a samu kamala na hankali tare da shi. Idan ana neman masu hankali, ana tara tsofi ne, saboda sun ga jiya sun ga yau, don haka ana tunanin hankali yana tare da su. Sai ya zamanto wannan tsoho bai yi amfani da hankalinsa ba. Sannan na biyu, wa tamamu ma'arifatihi bi tuli ma marra alaihi min zaman, tsawon zamani, a samu shekara kamar 50 mutum yana da hankali, yana ganin abubuwa da suke aukuwa a duniya. Kaga kenan wannan shi kansa ilimi ne gare shi ko da bai je makaranta ba. Wa ba'fu asbabil jima'i, sannan ma idan aka ce mutum ya kai ga shekaru na tsufa, ai sha'awar kanta tana rauni gare shi. Wa shahwatul lin nisa'i wa ikhtilal dawa'ihi lidhalika indahu ma yurituhu min dawa'il halal fi hadha, wanda kamata ya ce mutumin da ya kai ga shekaru na tsufa, waɗannan abubuwa waɗanda Allah Maɗaukaki ya tara masa kamar hankali, kamar ilimi da ya samu na tsawon daɗewa, sannan ga kuma rauni na sha'awa da yake tare da shi a wannan lokaci, ana tunanin wanda ya fi kamatar ya nisanci zina shine mutumin da ya kai shekaru na tsufa. To idan ko bai bar zinan ba, to shi wannan mutumin zunubinsa ya fi na sauran mazinata, don haka Allah Maɗaukaki bai kallonsa a filin hisabi, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ka ɗauki misali da talaka mai girman kai, idan ana son a yi misali da girman kai, akan misilta ne da mutumin da ke da dukiya ko wanda ke da mukami. Kai da kake da talauci, kamata ya a same ka baka da girman kai. Duk irin sana'ar da za a yi a samu halal za ka aikata. Don haka in aka samu girman kai tare da talaka, to girman kai bai samu mahalli ba. Don haka wannan talakan girman kan nashi ya zamanto ya sama masa wani zunubi mai girma a wajen Allah, wanda girman kan talaka ya fi zunubin girman kan mawadaci a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka nan kuma in ka ɗauki mai mulki mai ƙarya, kamar yadda muke da su a wannan zamani, mutum da ya riga ya samu mulkin, amma kuma duk da haka bai bar ƙarya ba. Kafin ka samu mulki ba abin mamaki ba ne don kayi ƙarya, amma ka riga ka samu mulki, kana shugabantar jama'a, har ya kamata a ce ƙarya tana tare da kai ba. Don haka yasa idan mai mulki ya zama to maƙaryaci ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zunubinsa ya fi girma a wajen Allah fiye da sauran maƙaryata. Mutum na 10 zuwa 13, bayaninsu ya zo cikin hadisin da ke cikin Al-Musnad da kuma Sunanun Nasa'i, hadisin Abdullahi bin Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, salasatu la yanzuru Allahu azza wa jalla ilaihi yawmal qiyamah. Mutane uku Allah mabuwayi mai ɗaukaka bai kallon su a ranar alƙiyama. Manzon Allah ya ce, al'aqu liwalidayhi, mai kuntata ma iyayensa, wal mar'atul mutarajjila, mace mai shigan maza, al mutashabbihatu bir rijali, matar da take ta ƙoƙari ta ga cewa ta ɗauki siffa na maza, wadda yusu, da kuma mara kishin iyalinsa. Waɗannan mutane uku, Abdullahi bin Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Maɗaukaki ba zai kallace su ba a ranar tashin kiyama. Ka duba Sahihu Sunanin Nasa'i hadisi na 2561 da kuma Silsilatu Sahiha hadisi na 673. Akwai hadisin Ammar bin Yasir wanda ke kama da wannan, radiyallahu anhu, an Rasulillah qala, manzon Allah ya ce, salasatun la yadkhuluna aljannata abadan. A wannan hadisin ya yi tsanantawa akan hadisin Abdullah bin Umar. Hadisin Abdullah bin Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi, salasatu la yanzuru Allahu azza wa jalla ilaihim yawm al-qiyama. Amma riwaya ta Ammar bin Yasir, salasatun la yadkhuluna al-jannata abadan. Akwai mutum uku waɗanda har abada ba za su shiga aljanna ba, in ji Annabi Muhammad. Allah shi mana kariya daga siffarsu. Addayyus, manzon Allah ya ce mutumin da bai kishin iyalinsa, wanda bai damu ba dan matarsa tana fasikanci, warrajulatu minan nisa, da mata da ke ƙoƙarin su ɗauki siffa na maza, Wa mudminul khamr, da kuma mutumin da ke dawwamar shan giya. Waɗannan mutane, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce har abada ba su shiga gidan aljanna. Addayyus, mutumin da bai kishin iyali, war rajulatu minan nisa, mutumin da matar da take ƙoƙarin ta ɗauki siffar maza, wa mudminul khamr, mutumin da yake barin shan giya. A nan ne aka samu mutum na 14. Hadisin riwaya ce ta al-Imam Tabarani. In ka duba Sahihul Jami'i Saghir zaka taras Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala ya ce hadisin ya inganta, hadisi na 362. Akwai riwaya tana na Aisha matar manzon Allah, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, Nana Aisha ta ce manzon Allah ya ce, ya ummata Muhammadin, ya ku al'ummar Annabi Muhammad, ma ajidu ahada aghyaru min Allah, babu mutumin da yake da kishi kamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato Allah maɗaukaki ya fi kowa kishi, in ji manzon Allah. Laisa ahadun aghyaru min Allah. Allah yana da tsananin kishi, in ji da na Aisha hadisin manzon Allah, an yara abdahu aw amatahu tazni. Allah yana kishin ya ga bawansa yana zina, ko ga baiwarsa musulma tana zina. Nana Aisha ta ce sai da manzon Allah ya kira, ya ummata Muhammadin, ya ku al'ummar Annabi Muhammad, saboda magana tana da girma. Ya ku al'ummar Annabi Muhammad, Allah yana kishi a ga mutum musulmi yana zina, Allah yana kishi a ga mace musulma tana zina. Manzon Allah ya ce, ya ummata Muhammad, ya ku al'ummar Annabi Muhammad, law ta'lamuna ma a'lamu, da kun san abin da na sani, la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kaseera, da kun yi dariya yar kaɗan, kukan ku ya fi yawa. Hadisin yana Sahihul Bukhari, hadisi na 4923. Manzon Allah sai da ya kira mu, ya ku al'ummar Annabi Muhammad, zina ba taku bace. Allah yana kishi ya ga musulmi yana zina, Allah yana kishi ya ga musulma mace tana zina. Akwai riwaya ta al-Imam, wato al-Imam al-Bukhari, Allah maɗaukaki yana kishi, wa ghairatullah an ya'ti al-mu'minu ma harrama Allah. Kishi na Allah shine a ga mutum mai imani yana aikata abin da Allah ya haramta. Allah yana kishi, bai son haka. Ka duba Sahihul Bukhari, hadisi na 4925. A don haka Shekul Islam Ibn Taymiyyah cikin Majmu'u Fatawa, mujallad na 6, shafi na 120, ya ce ittisafullah ta'ala bi hadhihi sifa, tunda aka ce maka Allah yana kishi, wannan siffa ce wanda ta keɓantu ga Allah. Wal adillatu ala zalika, ga hujjoji da aka samu na hadisan manzon Allah. Daga cikin siffofin Allah akwai kishi, Allah yana kishi. Wa annaha sifatu kamalin, kishin nan kuwa siffa ce ta kamala. Sai ya ce to addayyus, mutumin da baya kishi dan ya ga matarsa tana fasikanci, mutumin da baya kishi a ce matarsa gashi ta yi shiga irin na maza, mutumin da baya kishi a ce ga wani na magana ma da matarsa, min haisu khalqillah, ta sashin halittun Allah, in ji Shekul Islam, qad matatil ghaira fi qalbihi. Duk musulmin da kaga ya kai ga wannan hali, to in ka tona zuciyarsa babu ragowar kishi, wanda kuma ana buƙatar a samu a zuciyar mumini. In ka duba littafin Ibn Qayyim al-Jawziyya, al-Jawab al-Kafi, mujallad na farko, shafi na 43 zuwa 45, yana cewa wa min uqubatiha, yana daga cikin uquba na zunubi, mu kiyaye sabon Allah, domin idan kana saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala ka ki bari, to akwai uqubar da Allah yake maka daga duniya kafin ka je lahira. Allah shi mana kariya. Ibn al-Qayyim ya ce daga cikin uqubar da Allah yake ma ɗan adam tun daga duniya kafin ya je lahira, saboda ya nace ma saba ma Allah ya ki bari, annaha tutfi'u min al-qalbi naral ghayra, sai Allah maɗaukaki ya kashe wutar kishi da take zuciyar musulmi. Wato abin nufi, kishi kamar wuta ce da take cikin zuciyar musulmi. Wannan wuta
Ba wuta ce ta azaba ba, wuta ce ta rahama, saboda sifa ce ta imani, allati hiya li hayatihi wa salatihi. Allah ya sanya wannan wuta a zuciyar mumini saboda kariya ga rayuwar mumini da kuma kariya ga abin da zai zamanto musiba ga mumini. Kal hararatil gazira li hayati jami'il badan, kamar yadda ka san in ka taba jikin dan adam kana jin jikinsa yana da zafi. Shin wannan zafi da ke jikin dan adam zafi ne na azaba ko kuwa zafi ne na rahama? Ibn Qayyim ya ce zafi ne da ke nuna maka wannan mutumin yana da rai. Idan aka ce ma mutum ya mutu, in ka taba jikinsa zaka ji sanyi. Ashe wannan zafi da ke jikin ɗan adam zafi ne wanda ba na azaba ba, zafi ne da yake kariya ga dukkan jikin ɗan adam. To haka wannan kishi yake zuciyar mumini. Fa innal ghaira hararatuhu wa naruhu allati tukhriju ma fihi. Kishi da Allah ya sa a zuciyar musulmi, wannan kishin yana da zafi, wuta ce wadda take zuciyarsa, tana ƙona miyagun siffofi waɗanda suke nisantar da bawa daga Allah Tabaraka wa ta'ala, min al-khabasi wa sifatil mazmuma, kama yukhrijul kiru khabasa adh-dhahabi wal fidda wal hadid. Ibn al-Qayyim ya ce kamar yadda ka san wutar makera, idan aka ɗauki ƙarfe mai datti aka sa a wutar makera, wutar makera tana tace wannan ƙarfe ta raba shi da dattinsa. Haka nan in aka jefa zinari ko azurfa, sai a gyara su da wuta. Ashe don haka wannan wuta da take zuciyar musulmi tana koran miyagun siffofi ne gare shi. Wa ashrafun nasi wa a'lahum qadran wa himma. In ana neman mutumin da ya fi daraja cikin mutane, wanda ya fi kima a wajen Allah, to shi ne mutumin da ya fi kowa yawan kishi a zuciyarsa, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. A don haka Ibn al-Qayyim ya ce, wa man wafaqa Allah fi sifatin min sifatihi, idan ka dace da Allah ta wata siffa daga siffofinsa, kamar misali daga cikin siffofin Allah akwai kishi, to in aka dace kai ma kana da kishi, ko kamar misali Allah mai tausayi ne, sai aka dace kai ma kana da tausayi, ko kuwa yadda ya zamanto Allah Maɗaukaki mai azurtawa ne, kai ma sai ka kamanta wannan siffa ta Allah Tabaraka wa ta'ala, ya zamanto kana taimaka ma talakawa. Wanda duk ya dace da wata siffa cikin siffofin Allah, qadat tilka sifatu ilayhi bi zamanihi, wannan siffan da ya riko da ita za ta ja mutum, ba za ta bar shi ba sai ta isar da shi ga Allah. Idan ka yi riko da siffar Allah na kishi, to wannan kishin ba zai barka ba sai ya isar da kai ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka duk wanda ya ɗauki wata siffa ta Allah, wannan siffa tana isar da shi ga Allah, wa adkhalathu ala rabbih, wa wato adnathu minhu wa qarrabathu min rahmatihi. Wannan siffa ita ce za ta kusantar da kai ga Allah, ita ce za ta sa ka samu rahamar Allah cikin sauƙi. Wa sayyarathu mahbuban lahu, ita ce take sa Allah ya soka, saboda Allah yana da kishi, kai ma kana da kishi, to sai Allah ya soka. Allah mai tausayi ne, kana tausayi, sai Allah ya soka, inji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Wa lihaza kana ad-dayyus akhbasa khalqillah. Don haka Ibn al-Qayyim ya ce idan kana neman mutumin banza, to babu kamar mara kishin iyalinsa, saboda gaba ɗai wannan siffa da ake son a same ta a zuciyar mumini babu ita a zuciyarsa. Wal jannatu alaihi haramun, ita kuwa aljanna haramun ce ga duk mutumin da baya kishin matarsa. Wannan magana ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa kadhalika muhallilu zulma wal baghya li ghairi, da wanda ke halatta zalunci da mugunta, wa muzayyinuhu li ghairi, da wanda ke ƙawata sabon Allah ga wani, waɗannan mutane dukkan su siffan su guda ne. Yace fanzur mallazi hamalat alaihi qillatul ghaira, in ka dubi rayuwar mara kishi zaka ga abin ishara, ka duba irin bala'in da kan same shi a dalilin wannan ukuba da Allah ke masa. Wa hadha yadulluka ala anna asla ad-din al-ghayr. Ibn al-Qayyim ya ce don haka zaka gane asalin addinin musulunci kishi ne. Wa man la ghayrata lahu la dina lahu. Duk wanda bayi da kishi to babu addini gare shi. Fal ghaira tahmil qalba, kishi ke kariya ga zuciya, fa tahmilahu al-jawari. Idan zuciyar mutum ta gyaru, Zuciya ita ce take gyara gaɓuɓɓan jiki. Idan zuciyar mutum ta ɓaci, to gaɓuɓɓan jikinsa dole za su ɓaci. Ya zamanto zuciyarsa babu kishi, don haka gaɓuɓɓan jikinsa babu tsoron Allah. Yana iya aikata dukkan wani zunubi, fala yabqa indaha daf'un albatta. In ka duba al-istiqama na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mujallad na 2 shafi na 7, ya ce a mutane kashi huɗu ne dangane da kishi. Akwai mutanen da gaba ɗaya ba sa kishin hurumin Allah. Masalu dayyus, kamar mutumin da bai kishin iyalinsa, wal qawwal, da mutumin da zai zamanto ɗan kawali, shi ke nemo matan banza ya kawo a yi lalata da su, koko matar da za ta kasance magajiya wadda ita ke tsara yadda za a yi lalata da matan banza. Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya ce kashi na farko kenan, babu kishi kwata-kwata a zuciyarsu, saboda haka har ma mutum ya mai da sana'arsa gaba ɗaya ita ce sabon Allah. Wannan kashi guda ne na mutanen da Allah Maɗaukaki ya zare kishi daga zukatansu. Wa mislu ahlul ibaha alladhina la yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wa la yadinuna dinal haqqi. Waɗannan mutane su ne waɗanda Allah Maɗaukaki ya yi magana a kansu a suratul A'raf, in ji Shekul Islam, wa idza fa'alu fahishatan.
وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Waɗannan mutane su ne waɗanda suke halatta abin da Allah Maɗaukaki ya haramta, saboda a cikin zukatansu babu kishi. Mutumin da babu kishi a zuciyarsa, idan yana zina, ƙoƙari yake ya halatta wannan zina. Idan yana sata, ƙoƙari yake ya halatta sata. Zai ce maka, ai shugabanninmu ɓarayi ne, ina laifi don an yi sata? Ayo, don wani ya lalace, kai bai kamata ka ɓaci ba. Shekul Islam ya ce saboda Allah ya cire kishi daga zuciyarsu, a wannan dalili ya sa duk sa'ilin da suka aikata wani alfasha, to suna ma ƙoƙari ne su halatta shi. Allah shi kare. Wa qaumun yagaruna ala ma harramahullah. Akwai mutanen da kuma su kishin nasu yana kan abin da Allah Maɗaukaki ya haramta. Wato abubuwan da Allah ya haramta su ƙoƙari suke su halatta. Mimma huwa min nau'il hubbi wal kara yaj'aluna zalika gaira fa yakrahu ahaduhum min ghairi umuran yuhibbuha Allah. Abinda Allah yake so a wayi gari kaga musulmi baya so. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu sunnoni da yawa. Za ka iya samun ɗan uwa musulmi wanda bai ƙaunar sunnar Manzon Allah, baya ƙaunar a ce yau gashi yana sallama ga ɗan uwa musulmi, baya ƙaunar a ce yau gashi yana raya wata sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ma yake riko da wannan sunnan faɗa yake da shi. Shekul Islam ya ce kashi na biyu kenan, su ma Allah ya zare kishi daga zukatansu, sunnar Manzon Allah suke faɗa da ita, idan sun ga kana raya sunna haushinka suke ji. Wa minhum man ja'ala zalika tariqan wa dinan wa yaj'aluna al-hasada was-sadda an sabilillah. Har ma zaka ga wani ya mai da abin ya zama addini, addini ne a gunsa yayi faɗa da sunnar Annabi Muhammad. Idan ya ga kana sallah ka kama ƙirji, ya dinga jin haushinka. Kana sallah ya ga kana yin wata sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ɗauki misali da jilsatul istiraha, ka ɗauki misali da sallama biyu a sallah, waɗanda babu shakka hadisai sun tabbatar da su daga Annabi Muhammad. Yana haushinka saboda kana riko da sunnar Manzon Allah, har ma kuma ya ɗauki abin a matsayin addini, in ji Shekul Islam. Wa minhum man ja'ala zalika tariqan wa dinan wa yaj'aluna al-hasada was-sadda an sabilillah. Suna hasada da kai saboda kana riko da sunnar Manzon Allah, sannan suna hana mutane raya wannan sunna ta Annabi Muhammad. Wa bugba ma ahabbahu Allah wa rasuluhu, suna kyamatar abin da Allah yake so, abin da manzon Allah yake so. Manzon Allah yana qablu in yana sallah, Manzon Allah yana assalamu alaikum wa rahmatullah a sallarsa. Idan ka kyamaci waɗannan sunnoni guda biyu, kana kyamatan sunnar Manzon Allah. Ya zamanto mutum ya mai da wannan ya zama ɗabi'a gare shi, har ma ya zama masa addini. Shekul Islam ya ce shi ma Allah ya ɗebe kishi ne daga zuciyarsa, saboda inda akwai kishi a zuciyarsa da ya yi ƙaunar abin da manzon Allah yake so, da zai kyamaci abin da manzon Allah bai so. Wa qaumun yagaruna alama amara Allah bihi, sannan akwai waɗanda suke kishin abin da Allah ya umarni da shi, duna ma harramahu, banda abin da Allah ya haramta. Zaka gan shi a masallaci ana sallah tare da shi, azumi ana yi tare da shi, aikin haji yana ƙoƙarin zuwa, amma wannan bai hana shi aikata alfasha ba. Zaka same shi wajen zina, wajen caca, wajen ayyuka na masha'a. Fatarahum fil fawahishi la yabghudunaha wa la yakrahunaha. Gashi fa ana sallah da shi, wajen ayyuka na sunna, raya sunnar Manzon Allah yana ƙoƙari, amma wajen kyamatar abubuwan da Allah ya haramta nan kuma babu shi. Shi ma yana cikin nau'ukan mutanen da Allah ya ɗebe kishi daga zukatansu. Allah shi kare. Bal yabghuduna salawati wal ibadat kama qala Allah ta'ala fihim. Shaykhul Islam ya ce yanda Allah ya kawo misalin su a suratu Maryam aya ta 59, fa khalafa min ba'dihim khalfun.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
Illa man taba wa amana wa amila salihan.
من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا.
Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wa taba'u shahawat. Allah maɗaukaki ya ce sai ‘yan baya suka biyo bayan mutanen ƙwarai, Allah ka saba mu ba ne. Waɗannan ‘yan bayan wa taba'u shahawati, masu bin sha'awar zuciya, abin da zuciyarsu ta saka musu shi suke bi. Adaa'u salata, suka tauye sallah, ba su ba da hakkinta, suna bin sha'awar da ke zuciyarsu. Fa sawfa yalqawna gayya, waɗannan da sannu za su haɗu da wata azaba ta Allah maɗaukaki. Illa man taba, sai fa wanda ya tuba, wa amana wa amila salihan, yayi imani yayi ayyukan ƙwarai, fa ulaika yadkhuluna aljannata wa la yuzlamuna shay'a. Waɗannan za su shiga aljanna, Allah ba zai cuce su da komi ba. Sheikhul Islam ya ce mutane na huɗu, qaumun yagaruna mimma yakrahu Allah wa yuhibbuna ma yuhibbuhu Allah, mutanen da ba sa son abin da Allah bai so, suna son abin da Allah yake so. To wanda duk ya samu wannan siffa, ha'ula'i hum ahlul iman, waɗannan su ne masu imani. Sai ka binciki kanka, shin kana son duk abin da Allah ke so? Kana kyamatar duk abin da Allah bai so? Idan ka ɗauki wannan siffa, ya zamanto a zuciyarka kana son dukkan wata sunna ta manzon Allah, sannan a zuciyarka kana kyamatar duk abin da Allah ya haramta, to wannan babu shakka kana tare da alama ta imani. Saboda dama mumini shine wanda ya ɗauki siffofin nan guda biyu, mai son abin da Allah ke so, mai kin abin da Allah bai so. Mutum na 15 ya zo cikin hadisin Abdullah bin Abbas wanda al-Imam Tirmidhi ya kawo cikin littafinsa. Ka duba Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 1165. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yanzuru Allah ta'ala ila rajulin ata rajulan aw imra'atan fi duburi. Allah Maɗaukaki ba zai kallaci mutumin da ya tara da namiji ba da kuma mutumin da ya tara da mace ta duburanta. Waɗannan mutane Allah bai kallon su a filin hisabi. Allah shi kare. Wannan shine mutum na 15 cikin mutanen da Allah Maɗaukaki baya magana da su, baya kallon su a filin hisabi. Wanda ke liwaɗi, wanda ke tarawa da maza, da mutumin da ke liwaɗi da matarsa. Akwai riwayar da manzon Allah ya ce, man ya'ti imra'atahu aw ghayriha fi duburiha, wanda ke tarawa da matarsa ko kuma ma wata mata ta duburanta, koko wanda ke liwaɗi da maza, wannan mutumin yana cikin mutanen da Allah bai kallon su a filin hisabi. Don haka liwaɗi yana cikin manyan zunubai Waɗanda uƙubar su tafi muni a ranar tashin kiyama. Allah shi mana kariya. Mutum na 16, hadisinsa ya zo cikin hadisin Abdullah bin Amr radiyallahu anhu ma qala, Abdullah bin Amr ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce, la yanzuru Allahu ila imra'atin la tashkuru li zawjiha wa la tastaghni anhu. Matan da bata taba cewa na gode ma mijina ba, matar da ba ta wadatuwa ga mijinta, wannan matan Allah bai kallanta a filin hisabi. Wacce ba ta godiya ga mijinta, in ji Annabi Muhammad, allati la tashkuru li zawjiha, matar da ba ta godiya ga mijinta, ba ta wadatuwa gare shi, duk abin da ya mata tana kushe mar. Hadisin ya inganta, yana cikin sunanin sahihu sunanun Nasa'i, haka nan in ka duba silsilatu sahiha hadisi na 289, wanda in ka dubi ƙarƙashin sharhan wannan hadisin, Muhammad Nasiruddin Al-Albani cikin silsilatu sahiha mujallal na farko shafin 518 ya kawo hadisin Abdullah bin Umar radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sintani, akwai mutane guda biyu, la tujawizu salatuhuma ru'usuhuma, sallar su ba ta wuce daidai kansu. Kasan idan sallah ta inganta sama ake yi da ita. Waɗannan mutane guda biyu sallar ba ta wuce daidai kawunansu, in ji Annabi Muhammad. Abdun abiqun min mawali, bawa ne da ya guji iyayen gidansa, sallarsa Allah Maɗaukaki bai karɓanta hatta yarji a sai ya dawo. Wamra'atun asat zawjaha, da matan da ta saba wa mijinta, Allah Maɗaukaki baya karɓan sallanta hatta tarji'a, sai ta koma ga mijinta ta nemi gafararsa. Wannan hadisin ya inganta, yana cikin Sahihul Jami'i Sahih hadisi na 136 da kuma silsilatu sahiha hadisi na 288. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matar da ba ta godiya ga mijinta, wannan mata Allah bai kallanta a filin hisabi. A sannan hadisin Abdullah bin Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah baya karɓan ibadanta, ibadan wannan matar ma Allah bai karɓa. Duk sallan da take, wallahi wannan sallar Allah Tabaraka wa ta'ala baya karɓa hatta tarji'a ila zawjiha, sai ta koma ga mijinta ta bashi haƙuri. Don haka akwai Ammatu Hussein bin Mihsan, wata mata cikin sahabban manzon Allah da take cewa a taitun nabiya, na tafi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam fi hajatin, wata buƙata na. Falamma faraktu, lokacin da na gama biyan buƙata na, kala, sai manzon Allah ya tambaye ni, azati zaujin anti, shin kina da miji? Qultu na'am, nace na'am ya Rasulullah, ina da miji. Kala, manzon Allah ya ce, kaifa anti lahu, ba ni labarin yaya zaman ku yake, wani irin hali kike nuna masa? Qultu, sai nace masa, ma aluhu illa ma ajastu anhu, ya Rasulullah, ban rage wa mijina wani hali na kirki sai fa abin da na kasa. Duk abin da na sani in dai zai faranta ran mijina, zai kyauta zamana da shi, to wannan abin zan yi shi ga mijina, sai abin da ƙarfi na bai kai in ba. Kada sai manzon Allah ya ce, to unzuri, ki dai duba da kyau, aina anti min, ki duba tsakaninki da mijinki, fa inna ma huwa jannatuki wa naruki, dan ko shine aljannaki kuma shine wutanki. Wanda in ka duba Sahihu Targhib zaka ga hadisin mujallad na 3 shafin 74, yana cikin Sahihul Jami'i Saghir hadisi na 1509. Babu shakka mace ba ta shiga aljanna matuƙar wannan mata mijinta baya wato jin daɗin zamansa da ita. Sannan wannan mata ibadanta gaba ɗaya Allah bai karɓa. Wannan dalili yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah baya kallonta ma a filin hisabi. Wannan wata hikima ce mai girma, saboda ita mace wato ita ce mutum a duniya wanda aka fi kyautata masa. Da za ka dubi ‘yan adam baki ɗaya, za ka ga cewa babu mutumin da aka kyautata mar a rayuwarsa gaba ɗaya irin matar aure. Matar aure musulma, banda matan arna, waɗannan shi yasa ka ji suna neman ‘yanci wajen mazajensu. Amma mace musulma, wallahi babu ɗan adam da ake masa hidima irinta. Babu mamaki shekarunta 18 kafin ta yi aure, amma da ta auri mijin nata sai da ta kai shekara 60 sannan ta mutu.
To shekarunta in ka ƙirga wanda ta yi a duniya, shekaru 60, cikin 60 an ɗebe 18 waɗanda iyayenta ne suka ɗauki ɗawainiyarta a cikinsu, sauran nawa? 60 an ɗebe 18, sauran 42. Shekara 42 mijinta ne ke ba ta abinci, ya ba ta abin sha, ya ba ta sutura, ya ba ta magani in rashin lafiya ya same ta. Karka ce ai ita kuma tana biya mar buƙata don tana ba shi daman jima'i. Yo ai jima'i tarayya ake, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Allah ya ce kuna biya musu buƙata, su ma suna biya muku. Yanda ta biya maka buƙata, kai ma ka biya mata buƙata, don haka nan ba ta biya ka ba. Amma kai ka ɗauki ɗawainiyarta, wannan ɗawainiyar ta ya za a yi ta biya ka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hanya guda ce, ita ce na halin ƙwarai, ta riƙa cewa na gode, ta rinka nuna wadatuwarta ga mijinta. Akwai hadisin Abdullah bin Abi Aufa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, ina muku rantsuwa da wanda rayuwar annabi Muhammad take hannunsa. Ina muku rantsuwa da wanda rayuwar annabi Muhammad take hannunsa, shine Allah. La tu'addi al-mar'atu haqqa rabbiha, mace ba za ta bayar da hakkin ubangijinta ba hatta tu'addi haqqa zawjiha, sai ta ba da hakkin mijinta. Ba yadda za a yi mace ta saukar da hakkin Allah mahaliccinta sai wannan mata ta iya saukar da hakkin mijinta, in ji manzon Allah. Walau sa'alaha nafsaha wa hiya ala qatbin lam tamna'hu. Tana kan siddin raƙumi da mijinta zai ce ina buƙatar jima'i, ba ta da ikon hana shi, in ji annabi Muhammad. Rawahu Ibn Majah. Ka duba hadisi na 1853. Akwai hadisin Ka'ab bin Ujra, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala ukhbirukum bi nisa'ikum min ahli aljanna, kuna son in ba ku labarin matan ku ‘yan aljanna? Alwaludul waludul a'udu ala zawjiha allati idza zulimat, mata ce za a cuce ta, inji annabi Muhammad. ‘Yar aljanna ga siffanta yadda zaka gane matar ƙwarai wanda tana cikin matan aljanna, mijinta ne zai cuce ta, ba ita ce ta yi laifi ba, mijin ne ya yi laifi, amma za ta zo gabansa ta ce hazihi yadi fi yadika, ga hannuna na saka cikin hannunka, la azuqu gamban hatta tarda, ban kifta idona sai ka yafe ni. Ka ji fa mijin ne yayi laifi, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma saboda matar ta ga alamar mijinta hankalinsa ya tashi, ta zo ta sanya hannunta cikin nashi ta ce ba ni kifta idanu, ba ni runtsawa, sai fa idan ka yafe min ka yarda da ni. Ka duba Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2604. Don haka babu shakka hakkin miji da ke kan mata yana da girma a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan miji ya zamanto mace ta kyautata masa, to dole za a samu tana kyautata ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan mace ba ta kyautata zamanta da mijinta, wannan mata dole za a samu ba ta kyautata ibadarta ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan dalili yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum na 16 a lissafin mutum na 16 wanda Allah Tabaraka wa ta'ala bai kallonsa a filin hisabi, ita ce matar da ba ta godiya ga mijinta. Don haka akwai buƙatar mace ta riƙa yin godiya ga mijinta duk abin da ya aikata mata, abinci in ya kawo, abin sha in ya kawo, sutura in ya kawo, ya fita ya dawo, komi ƙanƙantar ni'ima da ta samu wajen mijinta ta riƙa yin godiya gare shi. Matuƙar wannan mata ba ta godiya ga mijinta, ba ta nuna ta wadatu da abin da yake ba ta komi ƙanƙanta, wannan mata hakika ba ta cikin matan ‘yan aljanna, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma muddin mijinta ya gabatar da wata buƙata gare ta, wannan mata matuƙar bukatan bai saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala ba, haramun ne ta saba wa umarninsa. Wannan dalili yasa ake cewa babu wani hakki da ke da girma akan mace fiye da hakkin mijinta, hatta hakki na iyaye, in ji malaman sunna. Da a ce inda za ka duba littafin al-Mughni na Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala, ya ɗauko ijma'i na malaman sunna, babanki ba shi da lafiya, gashi nan yana sharafa zai mutu.
Malaman sunna suka ce ba ta da ikon zuwa ta gaida mahaifinta ɗin nan idan mijinta bai yarda ba, kuma ko da zai mutu kafin ta isa. A don haka kenan hakkin miji da ke kan mata ya fi hakkin iyaye waɗanda suke kanta. Mutum na 17 ya zo bayaninsa cikin hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yanzuru Allahu ila abdin la yuqimu sulbahu baina ruku'ihi wa sujudihi. Dan mutumin da in ya taho sallah baya miƙar da bayansa a ruku'i, bayansa baya miƙewa lokacin da ya taso kuma daga ruku'i kafin ya kai sujuda, ya yi ruku'i ya ɗaga kafin bayansa ya gama miƙewa sannan ya tafi sujuda, ya zamanto da ya ɗago kansa daga ruku'i kawai sai ya wuce ƙasa, wanda shi ake cewa ƙoton kurciya. A irin wannan sallah idan mutum ya riƙe ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to a filin hisabi Allah bai ma kallon shi, bare ma a yi tunanin wannan mutumin zai samu rabo game da sallolin da ya yi a rayuwarsa. Kenan sallar gaba ɗaya Allah bai karɓe ta ba, sallah ba ta inganta sai mutum ya miƙe bayansa a bayan ɗagowarsa daga ruku'i kafin ya kai sujuda. Hadisin yana cikin littafin al-Imam Ahmad al-Musnad, wanda yana cikin Sahihu Targhib wa Tarhib na Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullahu ta'ala, hadisi na 1787. Waɗannan mutane guda 17, babu shakka hadisai sun inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa waɗannan mutane babu ko shakka Allah Tabaraka wa ta'ala baya kallon su a ranar alƙiyama, Allah baya magana da su a ranar alƙiyama, Allah bai tsarkake su. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Allah Maɗaukaki ya mana kariya. Iyakan abin da zan gabatar da shi na nasiha a wannan haɗuwar tamu ta walimar ɗan uwa, Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka faɗa, kuma Allah ya gafarta mana kurakurai da suka auku. Ban sani ba ko akwai tambaya wadda ta shafi abubuwan da na faɗa?
Mun manta mu sanar cewa ya kuma to amma ya kamata akan abin da malam ya faɗa za ta yi insha
Yaya hakkin inda ce ka tace su, ko za ka karanta su? Sama abin insha Allah. Karanta.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام alaikum ورحمة الله وبركاته. Wasu rubutun tambayoyi kamar haka waɗanda insha Allah za mu karanta. Tambaya ta farko yake cewa dangane da jan tufa a ƙasa, yaya halin matanmu da kan yi hijabi na jan ƙasa?
Na. Jazakumullahu khairan. Babu shakka akwai buƙatar a bambanta tsakanin maza da mata wajen al-isbal. Hukuncin al-isbal ya keɓanta ne ga maza banda mata. Ita mace dama abin da ake so kenan, suturanta ta riƙa jan ƙasa, ba wai ta dangale shi ba. Yana daga cikin ribatar shedan da yama ‘yan uwa musulmi, Allah mana kariya daga tarkonsa. Abinda ake so na suturan mace musulma ya riƙa jan ƙasa, suturan musulmi ya ɗangale, sai shaidan ya canza, sai ya zama to a yanzu ita mace ita ke ɗangalewan, za ka ga har cinyoyinta, amma shi namiji kuma shi ne nashi yake jan ƙasa. Kaga an canza abin da ya zamanto duk Allah yake so da manzonsa, to shi dan ƙoƙari yake raba masu imani daga wannan aiki. Allah ya sa mu gane. Don haka banda mace, ita mace dama suturarta wajibi ne ya zamanto ya rufe idanun sawunsa, ba wai ya kamata ba, wajibi ne. Amma shi namiji haramun da suturarsa ya wuce idanun sawunsa. Wa bil haqiqa, kamar yadda Muhammad bin Salih al-Usaimin yake faɗa, yadda muka faɗa a cikin karatunmu, ya kawo wannan bayani cikin Sharhu Riyadus Salihin. Yana da kyau mu dubi bayanin da ya gabatar akan mas'ala ta jan sutura a ƙasa, kalma ta alkhuyala, akwai waɗanda ke ta'allaka da su cewa sai fa wanda ke jan suturarsa da alfahari. Yayi magana akan wannan, yana cewa ala kulli halin wajibi ne ga musulmi ya nisanci duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta, da wanda ke jan suturarsa da alfahari, da wanda yake jan suturarsa ba da alfahari ba, dukkan su dai sun saba ma Allah, sun saba wa manzon Allah. Don haka nisantar abin da hadisi ko ayar Alqur'ani ta tsawatar mana akai shine mafi dacewa gare mu. Allah ya sa mun gane. Na'am.
A ya ce sai magana akan rijiya da malam yayi, ya ce mutum yana da rijiya a gidansa, sai ruwan ya kare saboda ɗiba, sai ya hana don bai kai ga biyan tasa buƙatar ba, nan akwai laifi?
Yana da rijiya a gidansa, ya zamanto mutane na zuwa ɗiba har ruwan da kuma ya kare. Saboda haka sai ya hana ma a ɗiba, akwai laifi? Babu shakka haramun ne. Sai dai ya hana ɗiba sai ya gama ɗiban nashi na wannan yini. Wannan babu laifi, kamar da malamai suka yi bayani wanda na faɗa, na kuma kawo sunayen littafai, in ka duba za ka gani. Ba laifi ba ne don ka hana mutane su ɗebi ruwa sai ka gama cika naka randuna. Idan ka gama, wanda shi ake cewa fadlu ma'ihi, yadda manzon Allah yake faɗa, mutumin da rajulan mana'a fadla ma'ihi, mutumin da ya hana ragowar ruwa. Ragowar ruwa shine wanda ka ɗiba ya saura. Ka riga ka ɗibi abin da zai wadace ka a wannan yini, ba wai za ka hana mutane ɗiba har abada saboda ruwan rijiyar na karewa ba, haka ake nufi ba. Abin da ake nufi, amfanar ka na wannan yini, tunda ka ɗebi abin da zai wadatar da kai na girki da ayyukan gida da sauransu, to abin da ya saura cikin wannan rijiya shi ake cewa fadlul mai, wanda duk ya hana wannan ragowa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala a ranar alkiyama zai ce masa: "Al yawma amna'uka min fadli kama mana'ata ma lam ta'mal yadaka." Yau zan hana ka falalana kamar yadda kai kuma ka hana abin da ba hannunka ya aikata shi ba, tunda ruwa dai halittar Allah ce, ba halittar mutum ba ne. Ruwa halitta ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan kasancewa ruwan nan ba kai kai ba, to bai kamata a ce ka hana mutane ɗiba ba, tunda ga abin da shari'a ta ƙayyade maka. Kasancewar abin yana cikin mallakanka, an baka damar ka ɗibi wadatarka, amma abin da ya saura ka ƙyale mutane su ɗiba. Da wannan kuma ba ma rijiya kaɗai ba, hatta bohol, wannan hukunci duka yana kansa, da wanda ke da bohol da wanda ke da rijiya duk matsayin su guda ne. Inda matsalar take ita ce, ka riga ka jawo ruwan daga bohol, ka tara biyan buƙatar ka, wannan kana da damar ka sayar, kamar da malamai suka faɗa cikin bayanin mu. Dama kai ka tona, ka kuma yi ɗawainiyar fito da ruwan, ka kuma tara shi, don ka sayar ba laifi ba ne. Amma misali da wani zai taho ya ce ina son a taimaka min da wannan ruwa, ba saya zai ba, tunda akwai shi a wannan rijiya, inda hali ka tada bohol ɗin nan ya ɗiba. Amma ba tilas ba ne, tunda sai ka kai ga sarrafa wani sashi na dukiyarka, misali sai an siyo mai na janareto da sauransu, wannan ba a tilasta maka ba. Amma da hakan za ka yi, to da shi ne mafi dacewa. Allah ya sa mun gane. Na'am.
A ya ce malam ya yi magana kan mara kishi, yana son a ƙara gargaɗin iyaye domin sakaci da irin shigar da yara suke yi, musamman ma mata.
Babu shakka wannan wato nasiha ce wadda take mai ma'ana, kamar yadda mai tambayan ya gabatar da bayaninsa a matsayin nasiha ga 'yan uwa. Muna cikin wani zamani wanda shedan bil hakika yana cin nasara akan 'yan uwa musulmi da dama. Allah maɗaukaki ya mana gudunmawa yadda za mu iya wato rinjayarsa a cikin manufofinsa na ya ga cewa ya batar da mu. In ka lura, tarbiyya ta samu na ƙasa a wannan zamani. Iyaye suke ƙarfafa ma 'ya'yansu masu saba ma Allah. Uba yana ganin ‘yarsa tana sanya wando, ba mamaki ma shi zai je kasuwa ya siyo mata yanda za ta sanya tana tafiya tsirara a cikin gari, bai damu ba. Wannan abun wato bala'i muke jawo makawunan mu, yanda tarbiyya ta al'umma take da lalacewa, wanda kuma idan tarbiyyar nan ta lalace, ba wai ɗan naka ne zai kuka da kansa ba, kai ma uban sai ka kuka da kanka. Saboda tarbiyya ita ce take tsare mutuncin al'umma gaba ɗaya. Idan aka wayi gari babu tarbiyya, to rayuwarmu za ta koma rayuwa irin ta kafirai, wal iyazu billah. Wanda in ka dubi babban damuwa na ƙasashen da suka ci gaba a duniya, irin su Amurka, irin su kamar manyan ƙasashe na duniya, Turai da sauransu, za ka gani Allah ya ba su ci gaban zamani, amma matsalar da suka samu na ƙasa a cikinta ita ce tarbiyya.
Wannan sai ya zamanto ba su mori ilimi da kuma ƙere-ƙeren da Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu arziki da shi ba. Zaka ga yaro ɗan ƙarami ya kai ga kisan kansa, yara ƙanana suna kisan kai saboda yawan fasadi da lalacewan tarbiyya, shaye-shaye na miyagun ƙwayoyi da sauransu. Irin waɗannan ɗabi'u sannu a hankali sai suna shigowa cikin al'umma na musulmai. Wajibi ne mu farka mu gane mutuncinmu wallahi yana ga tarbiyyar da manzon Allah ya bar mana. A matuƙar mun yi watsi da wannan tarbiyya, wallahi sai mun kuka da kanmu, Allah shi kare mu. Wanda kuma in ka lura zaka ga a yanzu akwai abubuwa da dama da suka shigo wa ƴan uwa musulmi waɗanda shekaru 30 a baya babu su. Shekara 30 da ta wuce, katangar gidanka wallahi ba zan baka buƙatar ka sanya kwalba ko ka sanya ƙusa. Babu mamaki akwai waɗanda shekaru 30 da suka wuce, na tabbata suna da wayo a nan a zaune, za su ba da shaida. Ko waya a shekaru 30 da suka wuce, yanzu fa ka isa ka yi gini baka sa waɗannan ba? So kaga sannu a hankali abubuwan nan lalacewa suke. Mu ma kenan fa, bare kuma ‘ya'yanmu zuwa jikoki. Abin da zai tsare mana mutuncinmu da zaman lafiyarmu wallahi shine riko da sunnar Manzon Allah. Duk wanda ya riƙe sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba zai taɓe ba nan duniya bare kuma ranar alkiyama. Allah ya mana gudunmawa a kai na.
Wannan yake cewa menene hukuncin wanda yake fitar da sha'awarsa da hannunsa?
Al-istimna, mutum ya amfani da hannu ya cire sha'awa, babu shakka haramun ne ittifaqan, babu wani malamin sunna da ya halatta. Illa kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, in ka duba Majmu'u Fatawa, yayi maganganu da dama akan matsala ta al-istimna. Akwai mutumin da sha'awa tana tsananta gare shi wanda har in ba ya kai ga cire maniyi da hannunsa ba yana iya samun rashin lafiya, rashin lafiya sosai, ya kwanta ya jinya. To wannan shi ne kadai mutumin da malaman sunna suka dan sassautawa al'amarinsa. Ala kulli halin, aure wannan wato shi ne kadai hanya da shari'ar musulunci ta halatta mana, don a yanzu ba a cewa ga kuyangi bare a ce an samu damar cire sha'awa ta dalilin su. Don haka hanya guda ita ce ta saura, wanda bai iyawa fa alaihi bisawmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya yawaita yin azumi, fa innahu lahu wija'un. Wannan azumin zai zamanto garkuwa gare shi, a dalilin sa Allah zai rage mai sha'awa, saboda azumi yana raunata sha'awa na jima'i daga zuciya. Matukar ba azumi ba sai kuma aure, babu na ukun su a rayuwar musulmi. Allah ya sa mun gane.
A wannan mai tambaya yake cewa menene hukuncin yara ɗalibai da ke wa iyayensu ƙarya kuma su amshi kuɗi don biyan wasu bukatunsu na daban?
To ba yara ba, ina ga maganar da muka yi ta shafi yara da manya ne gaba ɗaya. Haramun ne ƙarya gaba ɗayansu ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta ƙarya ga musulmai. Manzon Allah ya tabbatar mana mutumin da ke ƙarya, wannan mutum yana cikin waɗanda Allah bai ma kallon su a filin hisabi. Yaro ne, babba ne, matuƙar ya kai balaga haramun, kuma ko da bai kai balaga ba kamata ya a ci baya ƙarya saboda samun tarbiyya. Ta gaba fa.
Wannan ba ta shakka sai dai tana da muhimmanci da kuma na zai iya wani abu kan wannan majalisi.
Na.
A hukuncin musulmi da yake cewa wanda ba musulmi ba, ma'ana musulmi ya iya zaɓen wanda ba musulmi ba a zaɓen da ke tahowa.
Lallai kayi magana kai ba. Bai shafi karatunmu ba gaba ɗaya. Ya shafi siyasa ne ko? To ala kulli halin, babi na alwala wal bara, waye zaka so wa zaka ki, har abada Allah bai taɓa halatta mana ƙaunar kafiri ba. Bai taɓa ba, kuma ba za ka taɓa ganin hadisin manzon Allah a kai ba. Inda aka ce ka fifita kafiri akan musulmi, babu wurin. Ba ma wannan matsalar ba, wato mun yi magana cikin tafsirinmu da ya gabata cewar wanda ma ya nuna halaccin hakan, malamai suna cewa kafiri. Wanda ma ya ce halal ne a fifita kafiri akan musulmi, wallahi malamai sun ce shi ma kafiri, saboda Allah bai taɓa halattawa ba. Kuma sannan a komi lalacewar naka, Bahaushe ce naka naka ne. Shi musulmi, ina ganin tambayar ba ta wuce akan shugabanci ba. Musulmi In yana shugabantar ka, ko bai yi maka wani abu na alkhairi ba, zamansa musulmi yana shugaba kawai yana zama kariya ne daga wasu sharruka masu yawa gare ka, wanda a dalilinsa ana tsoron a takale ka, ana ganin idan an tsokane ka to ai shugaban ma musulmi ne, to sai a ƙyale sai lokacin da ya sauka. Ashe ko bai maka ba, ka ci ribar zamansa a matsayinsa na musulmi yana shugabantar ka. Don haka ba daidai ba ne, kuma wajibi ne musulmai mu farka mu gane haɗarin da muke ciki a wannan ƙasa. Yanayin yadda shugabanci ya canza da yanayin yadda ƙasar gaba ɗayanta take rikicewa da yadda tarbiyyar musulmai take lalacewa, yadda wato alƙiblan musamman mu arewa ta nemi ɓata gaba ɗaya, muka kasa gane ina muka dosa. Mun iso wani zamani wanda wallahi muke buƙatar mu farka daga gyangyaɗi ko baccin ma da muke ciki, wanda inda hali to da zan samu ‘yan uwa waɗanda addu'ansu ma shine Allah ya kawo lokacin da ƙasar za ta rabu, arewa ta ware nata, inda za a samu daula na musulunci. Wannan shine buƙatar ta, ba wai a samu haɗuwar Najeriya da kafirai inda za a dinga cin zalin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Wannan ita ce babbar buƙatar. Amma kafin ga haka, wajibi ne mu gyara kanmu a halin da muka samu kanmu. Kafin mu kai ga samun daula, wanda da dama da zaka samu musulmi akwai wanda bai da sha'awar haka, bai sha'awar a ce yau arewa ta ware ƙasar kanta ne, baya son haka. Ya fi son a zauna ana tare da kafirai. Ba shi da hujjar aya ta Alqur'ani, ba shi da hujjar hadisi na manzon Allah. Amma mu mun sani Allah shi ke azurta bayi. Nijar da ba ta tare da fetur, Allah bai hallaka mutanenta ba, suna ci suna sha. Sannan in ka lura, tarbiyya ma ta musulman Nijar a yanzu, ina ganin ta ma fi tarbiyyar mutanenmu na Najeriya. A yadda sunna take samun ƙarfi a Nijar, sai zama to mata fi nan. To sannan babu mamaki ta'allaka da muka yi da kuma sha'awar arziki da ke kudu na fetur, wannan shi yasa Allah ke gana mana azaba mu musulmai. Saboda mun mai da rayuwarmu muna tawakkali da fetur, ba mu tawakkali da Allah. Wanda da muna tawakkali da Allah, mun san cewa Allah shi ke azurta bayi. Ƙasar Saudiya za ka zaga, rafukan da ke cikin ƙasar gaba ɗaya sai ka ƙirga su. Babu rafuka, babu itatuwa, ƙasa ce matacciya, amma abincin da ba ka samu shi a Najeriya in ka je za ka samu a Saudiya. Tsaron da babu shi a Najeriya in ka je Saudiya za ka samu. Arzikin da babu shi a Najeriya in ka je Saudiya za ka samu. Allah ya azurta su saboda sun yi tawakkali da shi. Wallahi in mun yi tawakkali da Allah, babu wanda ke sanin arzikin da ke ƙarƙashin ƙasan arewa. Allah ya baro kansa sani. In muka yi tawakkali da shi za mu samu. Don haka ba sai mun zauna da waɗannan kafirai yadda za su dinga gallaza mana ana cutar da addininmu ba. Bari har a wayi gari tarbiyyar mu ta lalace, yanzu muna tunanin ya za ta ina za mu kamo. Wallahi ran da aka ce ma ƙasa ce ta musulmai zalla, babu yadda za a samu waɗannan matsaloli. Magana ce ta gaskiya, kuma ƙasa ce da aka ce kowa yana da damar ya faɗi ra'ayinsa ko? To ni nawa ra'ayi kenan, ina ganin ko da 'yan jaridu ba laifi ne ba. Ra'ayina shine a samu daula ta Usmaniya ta asali. Amma kafin nan haramun ne ka fifita kafiri akan musulmi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.
Uwa musulmi da malamai na gaba ɗaya da abokaina da dukkan 'yan uwa da suka taimaka domin ganin cewa wannan karatu ya tabbata.